أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Insha Allahu, kamar yadda kuka gani a rubuce, wani topic ne wanda ya kamata a haskaka wa al'umma, ba don komai ba don su fahimci gaskiya, su aiki da gaskiya, su bi gaskiya. ‘Yan uwanmu ‘yan ɗariƙa, wato sukan yi da wasu ahli sunna ne, sukan yi da wasu ahli sunna ne. Mu kuma mukan yi da'awar ‘yan bid'a ne. Gaba ɗayan mu duk da'awa muke. Amma idan za mu yi wa kanmu adalci, me zai tabbatar wani ahli sunna ne, wani ɗan bid'a ne? Shine ƙa'idodi da malamai suka shimfiɗa. Wani kada ya zo ya ce min wai ai wani malami cikin malamai ya ce kaza ahli sunna ne. A'a, aikin mutum. Kamar a misali, su da yawa sukan ruɗi al'umma, su da yawa sukan ruɗi al'umma, sukan kawo malaman da suka ce sufaye ahli sunna ne. Wannan kuma kaga wannan magana ce da aka yi ta ta hanyar umumi. Wani sufaye? Idan suka ce sufaye ahli sunna ne, wani sufaye? Dan sufayen kala-kala ne. Tabbas babu shakka akwai sufaye ahli sunna, wanda kuma na yi karatuttuka a kai. Sheikhul Islam bin Taimiyya ya ambace su saboda su aqidar su irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan ba da misalin guda ɗaya. Kamar yanzu in ka ɗau Sheikh Abdul Qadir Jilani, sufi ne al-Baghdadi, wanda kusan in ce ɗalibinsa ma shi ne malamin Sheikhul Islam bin Taimiyya, ya yi karatu a gurinsa, wato Ibn Qudama al-Maqdisi, wanda in ka duba cikin Siyaru A'lamin Nubala, Imam Zahabi gurin tarjama ta shi Sheikh Abdulkadir Jilani al-Baghdadi, cikin yana kawo ɗalibansa da kuma tarjama ta shi Ibn Qudama, wato da shi da kawunsa sun tafi garin Bagadada kafin Sheikh Abdulkadir Jilani ya koma ga Allah da kwana 40 suka zauna a gabansa suka yi karatu. Har yake cewa ana tambayarsa dangane da karamomi da ake rawaitowa. Yace shi dai bai san wa'insu karamomi ba, amma ya san ranar Juma'a Sheikh Abdulkadir Jilani yana zama halka, su kuma ba sa zama sai su tafi gurin wani malami don koyar ilimin hadisi. Yake cewa daga cikin karamarsa idan sun je sun bashi sun tafi gurin wancan malami ba sa fahimtar karatu kuma. In ka duba Imam Zahabi ya kawo. Kaga shi Sheikh Abdulkadir Jilani in ce ma malami ne na malamin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dan Ibn Qudama yana daga cikin malamin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine wanda yayi littafin Lum'atul I'tiqad Al-Hadi ila Sabilir Rashad, haka kuma shi littafin Rawdatun Nadir, littafi na usul al-fiqh, wanda shi Ahlus sunna ne. Shi yasa abin da zai nuna ma kuma Sheikh Abdul Qadir Jilani Ahlus sunna ne, sai ka je kana karanta Al-Ghunya li Talibi Tariqil Haqq, nan ne zaka fahimci ko waye shi.
Inda yake magana cewa wala yajuzu wasfuhu bi annahu fi kulli makanin. Yace bal yuqalu innahu fi sama'i ala al-arshi kama qala jalla sana'uhu. Yace ba a siffanta Allah da cewa yana ko ina da zatinsa, ya ce bari dai yana sama, ya daidaita akan al'arshi kamar yadda Allah ya faɗi, ya kawo ayo. Kaga sufi ne amma Ahlus sunna ne. Hakan irin su Abu Sulaiman Ad-Darani, irin su Ibrahim bin Adham, irin su Ma'ruf al-Karkhi, irin su Fudail bin Iyad, wanda duk sufaye ne, irin su Imam al-Junaid, wanda sukan danganta kansu zuwa gare shi. Kaga dan haka idan ka ce wani malami ya ce ai sufaye ahli sunna ne, to farko wani sufayen? Shi yasa kada wai ka yadda da wani ya zo ya ce ma sufaye. To a wannan lokaci mukan yi da'awa, mukan ce ku ƴan bida'a ne, kukan ce mu ahli sunna ne, amma in za mu yi kan mu adalci sai mu duba ƙa'ida ta malamai na ilimi, wani ƙa'ida suka bayar wurin tantance ahli sunna da ɗan bid'a. Wato idan aka ce ahli sunna, tun daga sahabban Annabi sallama, su ne waɗanda suke irin addinin sahabbai, saboda Annabi sallama ya yi bayanin al'ummarsa za ta kasu kashi 73, Nasara da wa'yancan da Yahudu wa'yannan 71, wannan 72. Yace shi kuma al'ummarsa za su kasu 73, ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne sai guda ɗaya. Sahabbai suka tambaye shi, ya ce su ne waɗanda suke kan abin da nake kai da ni da sahabbai na a lokacin da manzo Allah yake da rai kenan. To malamai gurin tantance Ahlus sunna wato sun yi waɗansu ƙa'idodi wanda su za mu ɗabbaƙa wa 'yan ɗariƙa, mu ɗabbaƙa ga karan kanmu. Shi yasa ba wai da awa ba ne, yawa ba a baki ba ne, aiki. Idan ma ya zamanto kana da awa kai Ahlus sunna ne, ba aqidarka irin ta sahabban manzo sallama ba, to wannan ƙarya kake. Aqidarka daban ta sahabban manzo Allah daban, kai dan bid'a ne. Amma sahabbai su ne Ahlus sunna na farko. Kuma zan sa prof ya faɗi, sannan sai mu auna aqidunmu na cikin littattafanmu da aqidunku, sai mu ga wani aƙidi ne suka dace da aƙidar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman fannin tauhid. Dan akwai saɓani na fikihu wanda ko da a zamanin manzo Allah sallama an sami irin wannan saɓani, kamar lokacin da Annabi sallama ke cewa duk wanda ya kasance mai ji mai da'a daga cikin ku kai ya sallah sai ya je can Banu Quraiza, sallar la'asar kenan, aka samu saɓani har wannan. Dan haka akwai saɓani na fikihu wanda wannan akan same shi kuma duk tsakanin su ahli sunna ne. Kamar in ka ɗau mazhabar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Imamu Ahmad, kaga duk a fiqh sun saba. Kowanne yana da usul wanda ya gina mazhabarsa akai, amma duk ahli sunna ne. Kaga shi yasa a fiqhu sabanin fiqhu baya sa a cire mutum daga cikin shi cewa wai shi dan bid'a ne ko kaza. Sai dai malamai sun ce wato akwai waɗansu dawabit, shi ma ba wai kawai sakinsa ake haka ba. Dan akwai abin da fiqhu ne in ka kuma zaka iya zama dan bid'a. Yawa, amma kawai dan ka gina wato fahimta ka kan wani dalili daga cikin dalilan shari'a, ba za a ce ma kai dan bid'a ba ne. Yawa, mutukar ka gina shi ne da ka'idodi na ilimi, ko da kuskure kai, ko da ana ganin cewa wato zancen ka ba shine daidai ba, amma ba za a ce ma dan bid'a ba. Haka sahabban manzo Allah sun yi irin wannan, sun yi saɓani kan zancen manzo Allah sallallahu alaihi. A gurguje mu shiga cikin topic din. Zan fara danna Prof Ibrahim Makari, saboda ba don komai ba, saboda shi ne kamar wato fitila a can ɓangaren. Zai yi mana bayanin suwaye ahli sunna kuma yaya ake gane ahli sunna, kuma sai mu ɗabbaka wannan abu da ya faɗi a kansu, mu ga shin sun cika wannan abun ko sun kauce daga hanya. In sun kauce kawai ba zan ce wa kowa ɗan bid'a ba, kuma ban ce wa kowa ya cewa, ban ce wa wani ya ce wa wani ɗan bid'a ba, amma zan kawo ƙa'idodin nan zan baje. Yawa, wannan kuma sai in bar Jama'a su alƙalanci, amma kar ka kirayi wani ka ce masa ɗan biɗa, kai dai kawai karanta ka faɗi ƙa'idodi kai gaba. Shine wannan aƙidan mu kenan. To Prof Ibrahim Makari zai yi min bayani. Jama'a kuma ku saurara da idon basira, suwaye ahlus sunna? Tsaya mu ci suwaye ahlus sunna, zai yi bayani da kansa.
Ahlus sunna saɓanin yadda ake yaɗawa yanzu, yadda mutane suka saba da an ce ahlus sunna ana faɗan kamar wasu jama'a a cikin mutane, ba daidai ba ne wannan. Ahlus sunna, idan aka ce ahlus sunna, abin da
Farko wannan abin da ya faɗi haka ne, gaskiya ne. Idan aka ce ahlus sunna ba wai ana nufin waɗansu jama'a ba ne haka ke bantattu a ce waɗannan su ne ahlus sunna. Kamar yadda na ce aiki kawai yawa, inda ka hau kan ƙa'ida to kai ahlus sunna ne. Haka ba wai a ce wai ƙungiyar izala su kaɗai ne ahlus sunna ko a ce wayannan, a'a, ƙa'ida ne kawai in kana kai ahlus sunna ne, ko da baka yi intisabi zuwa ga wata wato ƙungiya ba ko wannan, kawai kai ahlus sunna ne. Wannan abu da ya faɗi haka ne,
ake nufi da su. Shi wannan fassarar da ake ba ahlus sunna shi biɗa ne.
Gaskiya ne.
Ina fatan mun fahimta. Shi wannan fassarar yanzu da ake baiwa ahlus sunna biɗa ne. Ma'anan ahlus sunna su ne
Ku ji da kyau ma'anar ahlus sunna, ku ji da kyau.
Waɗanda suka yadda cewan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne malaman da za a koyo addinin musulunci, za a ɗauko ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su.
Kun ji abin da Prof ya faɗi, wato ahlus sunna wato su ne wanda suka yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wanda za a koyo, wato a fahimto a karɓo ilimin manzon sallama a gurinsu. Kaga wani daga farawa yana kira, Allah ya sa mu dace, za mu ji.
Za a ɗauko ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su wa sallama su ne malaman da za a koyo addinin.
Kaji za a koyo, yawa za a koyo, mu ci gaba.
Malaman da za a koyo addinin musulunci, za a ɗauko ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su. Su ne wanda suka yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu su ne halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayansa. Da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan suna nan da yawa. Akwai malamai da suka wallafa littafai akan bayanin su wane ne ahlus sunna, kamar Al-Hafiz Lalikai yana da littafin Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, akwai Usulu I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a. To saboda haka wanda suke da wannan i'tiqadat ɗin, wanda waɗannan biyun da na faɗa su ne asalola, sauran duka suna tafarru daga waɗannan, to su ake ce ma ahlus sunna wal jama'a. Keɓe wasu mutane daban a ce su ne ahlus sunna saɓanin mutane da sauransu, shi kuma wannan daga cikin biɗa ne.
Kuma gaskiya ne, gaskiya ne wannan abin da ya faɗi. Amma ku lura ya ba mu ƙa'ida guda biyu. Farko ya ce ahlus sunna su ne wanda za a koyo, za a fahimto, a karɓo wato addinin manzan Allah a wajensu. Wato ahlus sunna su ƙa'ida, musamman babin aƙida. Na yi bayani na ce babin aƙida, saboda idan ana magana biɗa da sunna ta aƙida ake magana. A fiƙihu cikin sahabbai su karan kansu sun samu saɓani a waɗansu wato ƙadaya da yawa. An gane akwai abubuwan da suka faffaru su kansu suka yi saɓani a cikinsu. To ba wannan ba, kaga idan aka ce babun fiƙihu ne ba a shi ake magana ahli sunna yan biɗa ba, wato a babun aƙida ake magana. Kamar yadda ya ce ahli sunna su ne wanda suka yadda sahabban manzo Allah su ne wanda za a koyo. Wannan babun aƙida ba fannin fiƙihu ba, babun aƙida za a koyo a karɓo ilimin manzon Allah a wajensu. Sannan kuma ya ce wannan na ɗaya kenan. Sannan ya ce na biyu su ne waɗanda wato suka yadda sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, Uthman, Ali dai su ne halifofin manzon sallama. Kaga wannan khilafin shi'a kenan. Yawwa, ya ce waɗannan biyun su ne asalai. Dukkanin wani abu da ka gani yana yin tafarru'i ne daga waɗannan biyun. To mu ɗau guda ɗaya. Tabbas in ce waɗanda muke kallon su uwa a matsayin 'yan bida'a, Muke kallon su uwa, ina cewa uwa saboda ina so in ba da ƙa'ida ne, ba na so in yi ta'ayini ga wata jama'a ko wani ƙungiya, ba na so in wato sun yadda kamar inda a baki ne muke ji suna faɗi. Yau amma zan zo wannan wato bayani a kansa lokaci da zan keɓance. Amma a abin da suke faɗi mai yadda sun yadda sai na Abubakar, Usman, kaza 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 su ne halifofi bayan manzo Allah, sun yadda. Yawa shine wannan farko kenan. To sai kuma gurin sahabbai ne za a karɓo wato a fahimto, an gane, wato ilimin manzan Allah a wajensu. To dama mu muna da ƙa'ida, idan muka ce alƙur'ani da hadisi sai mu ce ala fahami salafil umma, ala fahami salafil umma, haka muke cewa mu wannan ƙa'idan mu ne, ƙa'idan mu ne wannan. Idan kuma muka ce salafil umma ba muna nufin irin su Ibn Taymiyyah ba, muna nufin sahabban manzon Allah, tabi'ai da tabi'ut tabi'in, wanda suka samu shaida daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan kenan. To wannan daidai gabar da Prof ya ce wato ahli sunna su ne wanda suka yadda sahabban manzon Allah su ne waɗanda za a koyo, an gane, a karɓo ilimin manzon Allah sallama a wajensu. To tsaya mu ɗabbaƙa mu sa wannan ƙa'idar dangane da su hanyar su Prof da kuma waɗanda suke bin su, za mu ji. To Prof zai yi mana bayani wajen hanyar magabata gurin tawili. Shi yasa nace babin aƙida zan ɗauka gurin ta'awili. Prof tsaya yayi mana bayani, shin sahabbai suna yin tawili ko ba sa tawili ga ayoyi waɗanda suke magana akan siffofin Allah? Saboda mu abin da ake zargin mu da shi, wa ƴan ɗariƙa suke zargin mu da shi, muna kamanta Allah, haka suke cewa, wato muna jikinta Allah, haka suke cewa, suke jifan mu da wannan. Wato wannan shin wannan hanya ne na sahabbai ko ba hanyar sahabbai ba? Prof zai yi mana bayani a yanzu, zan danna shi mu ji.
Ba haka ba ne. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Dan haka ba sa buƙatar a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, ya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Watan ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su buƙaci ta'awili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a yi ma mutane ta'awili da sauransu, yawanci galiban a cikin mutaakhirun ne.
To wannan ƙa'ida ya bayar gurin siffofin Allah. Yana faɗi kamar yadda kuka ji, bana buƙatar irin sharhin maganarsa kunji kunji, amma saboda mu in nuna point ɗin mahallin shahid na wannan magana shi ya ce magabata wato ba sa buƙatar tawili, saboda idan Allah ya faɗi yana magana akan ayoyi na siffofin Allah, ya ce wato suna da ma'arifa da suke riskar wannan abin nan, ba sa buƙatar kamantawa, ba sa buƙatar wato tawili, ko kuma a ba sa kuma buƙatar kamanta Allah, yanda Allah ɗin ya ce haka yake, haka yake. Wannan hanyar mu ce ko hanyar su? Yawa zan yi bayani. Hanyar mu ce na cewa ba a tawili ga ayatu sifati ko kuma hanyar su ce? Wannan babin aƙida nake magana. To yanda ya faɗi ya ce magabata ba sa buƙatar wannan cewa su tawili, wato kamar yanda yake faɗi dai haka cewa magabata su ba sa tawili. Duk da yake zan sa bidiyo na biyu, akwai ya ce duk da haka ɗin ma an samu wa'insu ayoyin da magabata suka yi musu tawili, wanda zan yi bayani a kai, kamar faɗin Allah yawma yukshafa an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Wannan ya ce wai an samu wannan, shi ma zan yi bayani a kai. Amma abin da ya faɗi ka'idar wato ba sa buƙatar kamanta Allah, ba sa kaza, da haka ba za su buƙaci tawili ba yanda ya faɗi. Wato yana so ya nuna mana su magabata sahabbai kenan ba sa buƙatar tawili kuma ba sa tawili.
Yawwa, duk da yake ya kawo waɗansu gurare ko guri ɗaya wanda shi yake ganin tawili ne, kuma zan yi bayani ba tawili ba ne nan wannan wajen. Zan sake danna ya ƙara maimaitawa don mu caption ɗin abin da yake so.
Ba haka ba ne. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska masu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Dan haka ba sa buƙatan a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, ya kazan yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Watan ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su buƙaci ta'awili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a yi wa mutane ta'awili da sauransu, yawanci galiban a cikin mutaakhirun ne.
To, kun ji. Wato lokacin da aka buƙaci a yi wa mutane tawili a cikin almutaakhiruna ne, wato ba a cikin magabata ba, ba a cikin sahabbai ba. Su sahabbai ya ce ba za su buƙaci tawili ba. To akwai wata gaba kafin in danna zai yi bayanin, duk da yake ma wannan ba shi da buƙata tunda ya faɗi ai su a magabata kaza, tunda ya ce a cikin mutaakhiruna wato aka fara buƙatar ta'awili ga ayoyi na siffofin Allah. Wato idan aka ce mutaakhiruna zai yi bayani su ne wanda suka zo bayan ƙarni guda uku. Tsaya in sa shi yayi bayani sannan sai mu je, ku yi haƙuri.
Ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wa ta'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan.
Kaga wanda suka zo bayan karni uku na farko, yawa su ai ba hanyar sa ai muke kai ba mu, yawa wanda suka zo bayan karni uku na farko, yawa mu manzo sallama ta yi ma ana alaihi yawma wa ashabi, shi abin da yake kai da shi da sahabbansa, da haka zancen sahabbai muke
ƙasa ba. Watan Allah subhanahu wata'ala dai yana istiwa'i al'arshi. Wannan kuma a nan wajen ne malaman ahlus sunna wal jama'a, watan al-khalaf, idan aka ce al-khalaf su ne wanda suka zo bayan karni ukun farko ɗin nan, ko al-mutaakhirun, wato wanda suka zo bayan a karni huɗu na farko, suka koma yawanci suka yawaita tawili. Dukkan ahlus sunna wal jama'a a wannan lokacin za a iya cewa fiye da 95% malaman ahlus sunna wal jama'a musulmai, kamar yadda na taɓa faɗi a baya, sun zaɓi tawilin irin waɗannan nasosin saboda ƙwaƙwalen mutane kala biyu: kwakwalen mutane masu abtala, masu kore irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya a janibin Allah subhanahu wata'ala, da kuma kwakwalen mutane masu jassama Allah subhanahu wata'ala, jikintar da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ya zama an shahara da irin waɗannan nau'o'in mutane guda biyu a wannan lokacin, ya sa malamai wanda suka zo mutaakhirun suka shiga shahara da tawilin waɗannan irin ayoyin gwargwadon ma'anan da ya dace da buwayan Allah subhanahu wata'ala da isansa da mulkinsa. Ko da yake shi dama ka'idan tawili, kamar yadda muka sani dai, a cikin malaman usulul fiqh suna da maratibud dilala daga nan.
To wato wannan za ku ga a zancen farko akwai tufka da warwara. Ya ce ahli sunna su ne wanda a farko na bidiyon farko su ne wanda suka yarda cewa sahabban manzo Allah su ne wanda za a koyo, wato za a koyo, za a karɓo ilimin manzan Allah, addinin manzan Allah a wajensu. Amma da ya zo nan yin bayanin ahli sunna sai ce malaman ahli sunna wai wanda suka zo bayan ƙarni uku, wato sahabbai ba sa cikin malaman ahli sunna kenan. Ko kaka sai prob ya yi bayani. Tabi'ai ba sa cikin ahli sunna kenan, sai prob ya yi bayani. Tabi'ut tabi'ina ba sa cikin ahli sunna kenan, sai prob ya yi bayani. To kaga wannan kuma wannan kuskure ne. Ahli sunna daga sahabban manzan Allah suka fara, saboda sunna ta manzan Allah ce, su kuma mabiya manzan Allah ne, su kuma irin addinin manzan Allah suka yi sahabbai. To shi yasa ahli sunna din daga can ya fara. To wannan kenan. To a nan a taƙaice dai abin da nake so in ɗauka shine, wato prof ya tabbatar mana cewa malaman ahli sunna wato ba sa buƙatar tawili a wannan. Idan Allah ya faɗi, wato suna karɓar abin ne, ba sa kamanta Allah, ba sa kaza, ya ce ba sa tawili, ya faɗi da kansa.
To wato suna ɗaukan abin a yanda yake kenan a zahirinsa. Ba sa tawili, kawai in Allah ya faɗi suna yadda yanda Allah ɗin ya ce haka yake. Ba sa buƙatar kamanta kuma ba sa canjawa. Dan tawili shine canjawa. To tsaya mu ji daga cikin ɗalibansa. Mai wannan aƙidar cikin ɗaliban Prof yayi bayani. Irin mai wannan aƙidar na ɗaukan abu a yanda yake, ba a kamanta Allah, ba a tawili, ba a canja shi kenan. Dan tawili shine wato kai wannan ka juyar da lafazin, an gane, daga zahirin abin da yake bayyana zuwa wani abu da yake wato ya ɓuya a ƙarƙashi ka ce shi ake nufi. Akwai almutabadiru ila dhihn, in aka ce abu kaza ma'anarsa kaza, to wannan ma'anar da ta zo ma sai ka karkatar da shi ka ce a'a, wanda ya bayyana ba shi ake nufi ba, wata ma'anar da ta ɓuya ake nufi in kana da dalili. Wannan shine tawili. To za mu ji a gurin ɗaya daga cikin malamansa waɗanda suke barin abin kamar yadda ya faɗi sahabbai, in ya ce salaf kenan magabata tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. To waɗannan masu barin ayatu sifat ɗin nan a inda yake, wanda ya ce wato ba za su buƙaci tawili ba, ba su da buƙatar tawili magabata, a gurin ɗalibinsa Yahudawa ne ko kuma addinin manzon Allah suke? Tsaya ka ji, jahilci kenan. Sahabbai ɗalibinsa ya zaga, yanda Probi ya yi bayani, sahabbai da tabi'ai su ne wannan suke wannan, ba su da buƙatar tawili, yanda Allah ya faɗi yanda yake hakan yake. An gane, ba sa kamanta Allah, ba sa kaza. To tsaya mu ji a wajen ɗalibinsa kuma.
A darasinmu na yau za mu tashi a gaban da malam yake ce walaqad alimta anna hamlal mutashabihati fi sifati ala zawahiriha ma alqawl bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha laysa ayan li ahadin min almuslimina wa innama huwa ra'ayun li ba'di ashabi al-adyan al-ukhra kal Yahudi wan nasara wa ahli an-nihal ad-dalla kal mushabbiha wal mujassima. Malam ya ce, walaƙad alimta, hakika ka sani, anna hamlal mutashabihati, ɗaukan ayoyi mutashabihai, fi sifati, wanda suke bayani akan as-sifat, ala zawahiriha, akan zahirin ayoyin, ma alqaul bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha, tare da kuma cewa wannan ayoyin sun wanzu akan haƙiƙaninsu, kamar misali ayoyin da muka karanta a baya, ayoyin ar-rahmanu alal arshi istawa, yanda wasu suke ce ma'anin istawa shine istiwa'an haqiqiyan, da kuma ayoyin kaman yadullahi fawqa aydihim, yanda suke ce yadu hannu ne ala haqiqatiha, ko ku misali tajri bi ayunina, ko walitusna'a ala aini, sai su ce ai ainu a nan yana nufin ido ne ala haqiqatiha. To malam sai ya ce walaqad alimta, haqiqa ka sani, anna hamlal mutashabihat, ɗaukan ayoyi mutashabihai, fi sifati, wanda suka zo akan sifofin Allah, ala zawahiriha ma alqawl bi annaha baqiyatun ala haqiqatiha, ka ɗauki ayoyin a zahirin su sannan ka ce wannan ayoyin dole suna nan akan haƙiƙanin su, to laysa ra'ayan li ahadin min almuslimin, wannan ba ra'ayin musulmi ba ne, wa inna ma huwa ra'ayun li ba'di ashabil adyan al-ukhra, wannan ra'ayi ne na ma'abota wasu addinai daban. Shine ya ce kal Yahudi wan nasara, aqidu ne na Yahudawa da aqidu na nasara. Yahudawa su ne suke cewa, a nasara su suke cewa Allah uku ne ko, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa salisu salasa. Su suke cewa Allah yana sama. Allah Ubangiji ya ce dangane da Annabi Isa da suke maganan wanda yake ceto yana sama, Allah Ubangiji ya ce Allah ya nisanta da ce yana sama. Shi dai Annabi Isa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu.
Dan girman Allah ina da tambaya, wannan ayar Allah yake cewa ya nisanta a ce yana sama. Eh, ina buƙatar wannan ayar, amma dai cikin Alƙur'ani ni da ban santa ba, wallahi ban santa ba. Cewa Allah wato yake cewa ya nisanta a ce yana sama, ni dai ban san
Suke cewa Allah uku ne ko, laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa salisu salasa. Su suke cewa Allah yana sama. Allah Ubangiji ya ce dangane da Annabi Isa da suke maganan wanda yake ceto yana sama, Allah Ubangiji ya ce Allah ya nisanta da a ce yana sama. Shi dai Annabi Isa, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ko wani aya Allah ya ce bal rafa'a, Allah Ubangiji ya ɗaga shi ne zuwa gare shi. To malam ya ce mana ra'ayi ne na Yahudu da Nasara sifanta Allah da sifofi na halittunsa, da kuma ra'ayi na ma'abota munanan aƙidu kamar mushabbiha da mujassima, wanda mun faɗa su wane ne mushabbiha. Mushabbiha ɗin nan su ne waɗanda suke ɗaukan ayoyi a zahirinsu sai su siffanta Allah a kaikaice da sifa.
Ku riƙe min nan, su ne wanda suke ɗaukar ayoyi a zahirinsu. Ku riƙe min nan dan zan karanto cikin littafin Shehu Ibrahim. Za ya ƙara maimaitawa, ku riƙe min.
Mun faɗa su wane ne mushabbiha. Mushabbiha ɗin nan su ne waɗanda suke ɗaukan ayoyi a zahirinsu sai su siffanta Allah a kaikaice da sifa.
To, suke ɗaukar ayoyi a zahirinsu. Wannan littafin Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatmi Abul Abbas na Shehu Ibrahim Inyass. Wannan mazhabar da ya faɗi ɗaukar ayoyi a zahirinsu, wanda mun danna prop ya ce haka sahabbai suke. Prop ya yi bayanin haka sahabban manzon Allah suke. Wato kuma wannan mazhabi ne na ahlul hadis. Shehu Ibrahim shi kansa ya tabbatar da haka. Amma kaga ya ce wato mushabbiha su ne wanda suke ɗaukan ayoyi a zahirinsu, haka ya ce. Shehu Ibrahim ya ka cikin wannan littafin Kashiful Ilbas shafi na 101, shafi na 101, ka duba idan kana da shi. Yana kawo irin sufaye waɗanda ake wa inkari. Nan zaka gane daga cikin sufayen akwai Ahlus sunna. Yawwa, duk da yake wanda ya kawo dai zan yi bayani akai amma ba yanzu ba. Haka. To kaga inda yake bayani akan waɗanda ake wa inkari kuma ake cutar da su a hanyar Allah, sai ya kawo a cikin shafi na 101 daidai, shafi na 101. Sai yake cewa, inda yake cewa wa akhraju Muhammad, ya ce wa akhraju Muhammad bin al-Fadl al-Balkhi min Balakh. Yace wato wa akhraju su wa'ansu, wato yana bayani akan mutanen garinsa, sun fitar da Muhammad bin Fadl, sun fitar da shi wato al-Balkhi wanda yake garin Balakh, min Balakh, daga Balakh din suka fitar da shi. Saboda me? Likauni mazhabihi mazhaba ahli al-hadis. Saboda me suka fitar da shi? Likauni mazhabihi, saboda kasancewan mazhabinsa mazhaba ahli al-hadis, mazhaba ne na ahli al-hadis, wanda wannan ya ce su ne wato mujassima, yanda ya faɗi. Wato min ijra'i ayati sifati. Menene mazhabin ahlul hadis din? Shehu Ibrahim ya ce min ijra'i ayati sifati, wato ta gudanar da wutar da ko shuɗar da ko gudanar da ayoyin siffofin Allah, wa akhbariha, da kuma zantuka wato labarurruka wato na siffofin Allah, ala zahiriha, akan zahirinsu, inji Shehu Ibrahim. Wani mazhabi ne? Mazhabi ne na ahlul hadis. Amma kaji jahili da ya tashi sai ya ce mazhabi ne na Yahudawa, na mujassima, shine ɗauka ayoyi a bi da su a zahirinsu. Shehu Ibrahim ya ce wato ala zahiriha, sai ya ƙara bayyana ma, ya ce bila ta'awilin, ba tare da yin tawili ba. Shine aika ɗauka a zahiri, wato kakkai tawili. Sa'annan wala tajassusin, ba tare da yin tajassusi ba, a yi bincike ƙaƙato abin yake, a kawai a zahirinsa yanda Allah ya faɗi haka yake, kamar yanda Prof ya yi bayani. Kuma Prof ya yi bayanin hanya ne na sahabban manzon Allah, ya yi bayani hanya ne na tabi'ai, tabi'u tabi'i na Prof ya ce hanyar su. Amma wannan bisa rashin sani, shiga ilimi ta taga ba ta ƙofa ba, yasa yake sukan malaman hadisi, yake sukan sahabban manzon Allah sallallahu suna ɗaukan ayoyi na siffofin Allah a zahirinsu. Wato shi a jahilcinsa ya ɗauka wani abu ne da za a jefi wa'insu mutane, ashe bai sani ba wani abu ne wanda za a jefi sahabban manzon Allah da shi, wanda za a jefi tabi'ai da shi, wanda za a jefi malaman hadisi da shi. Gashi Shehu Ibrahim yana faɗi ɗaukar ayoyi akan zahirinsu mazhabi ne na ahlul hadis. Shine yake cewa menene? Likauni mazhab ahlul hadisi min ijra'i ayati sifati, Na shuɗar da ayoyin siffofin Allah wa akhbariha, da kuma labarurrukan su, ala zahiriha, akan zahirinsu, bila ta'awilin, ba tare da ta'awili ba, ba sa yi ahlul hadith. Wala tajassusin, kuma ba tare da bincike ba. Idan Allah ya faɗi yanda prof ya faɗi, kuma haka sahabbai suke. Yace menene? Wala tajassusin ala ilmi Allah ta'ala fiha, ba sa yin bincike game da ilimin Allah a cikin waɗannan siffofin. Suna mayar da abin ne yanda Allah ya ce haka yake, ba tare da sun kutsa sun kamanta Allah da bayi ba. Sai yake faɗin cewa da suka fitar da shi su wato mutanen Balakh ɗin, saboda sufi ne, amma ga mazhabinsa. Kaga wannan kuma wannan mazhabin aqida ne. Ashe kakan iya samun sufi Ahlus sunna, kamar yadda kuma akwai sufaye yan bid'a, akwai sufaye yan bid'a wanda irin su Ibn Arabi suna ciki. Wato wannan shine wato jijiyar aqidar ku na aqidar wahdatul wujudi. Yawa, wanda shine jijiyar wannan aqidar, wanda dan bid'a ne kuma sufi ne, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Al-Furqan bayna Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan yayi bayani a kansa. To Shehu Ibrahim yana maganar cewa gashi mazhabinsa me ya faru, ya ce walamma akhrajahu ahlu balaghin qala lahum, wato yayin da ahlu balagh suka fitar da shi wannan, an gane, Muhammad bin Fadl ɗin dan daga Balagh, qala lahum, sai ya ce musu nazza Allahu min qulubikum ma'rifatahu, Allah ya cire saninsa daga cikin zukatanku. Yace walam yakhruj ba'da zalika sufiyyun min Balagh ma'a annaha kanat akthar biladillahi sufiyatan. Shehu Ibrahim ya ce wato tun daga sanda yayi musu wannan addu'ar, bayan wannan lokaci ba a ƙara samun sufi ya fito daga Balagh ba, tare da cewa ita ɗin da ta kasance mafi yawan wato gurare ƙasashe na Allah da sufaye suka fi yawa. Waye ya faɗi wannan? Shehu Ibrahim. Cewa gashi ya faɗi wani sufi mazhabinsa shine mazhabi na ahlul hadis, shine menene? Min ijra'i ayati sifati wa akhbariha ala zahiriha bila ta'wilin, wanda wannan daga cikin ɗalibai mabiya Shehu Ibrahim ya ce wato mazhabi ne na mujassima na kuma Yahudawa, wanda zan ƙara danna shi ya ƙara faɗi, sannan sai mu je na gaba.
Wanda mun faɗa su wane ne mushabbiha. Mushabbiha ɗin nan su ne waɗanda suke ɗaukan ayoyi a zahirinsu sai su siffanta Allah a kaikaice da su.
Shikenan, da aka Shehu Ibrahim ya yi masa bayani, ya ba shi amsa. To mu ci gaba. Aqidar mu tabbas shine wannan aqidar da Shehu Ibrahim yayi bayani, wato aqida ne na ahlul hadis. Prof yayi bayani aqida ne na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ina ganin idan da yuyuwar in ƙara danna Prof yayi bayani cewa sahabbai yanda suke ba sa tsayawa su tawili, ba sa buƙatar tawili, yanda Allah ɗin ya ce haka haka abin yake ba tare da wannan ba. Yana da kyau ya ƙara maimaita mana sannan sai mu.
Ba haka ba ne. Magabata saboda ƙarfin imaninsu da ƙarfin tasdiƙinsu da ƙarfin ma'arifansu da Allah subhanahu wa ta'ala, yawanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suna ganin abin gani irin na riska na ma'arifa. Saboda haka ba sa buƙatan kamantawa, ba sa buƙatan da Allah ya ce kaza sai su zama suna da wani burhan, suna da wani yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai haska musu, sai su ga wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kashafi irin na ma'arifa. Dan haka ba sa buƙatar a yi ta wani bayanin ko yaya kazan yake, haka zai yake, yanda kazan yake, yanda Allah ya faɗa. Wato ba sa buƙatan a ƙara musu bayani, da haka ba su buƙaci ta'awili ba. Lokacin da aka fara buƙatan a yi ma mutane ta'awili da sauransu, yawanci galiban a cikin mutaakhiru ne.
To wato daga cikin abin da aka wato rawaito daga cikin aqidar, wato kamar yanda kuke ji da aka ce Imam Ahli Sunna wal Jama'a, wato al-mutabadir ila dhihn, ana nufin shi Imam Ahmad bin Hanbal, kamar yadda wato kuka ji ana faɗi. Wato akwai littafinsa, wato wanda wannan juz'i ne na wata risala da aka rawaito daga shi Imam Ahmad bin Hanbal, shine wato littafin Usulus Sunna. Wato yana da wato wani risala wanda Imam Ahmad yake faɗi cewa usulus sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal iqtida'u bihim Wa tarkul bid'i wa kullu bid'atin fa hiya dalalatun, wa tarkul khusumat wal julus ma'a ashabil ahwa'i, wa tarkul mira'i wal jidal wal khusumat fi din, wa sunna indana wa sunnatu indana asar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa sunnatu tufassiru al-qur'ana wa hiya dalailul qur'an, wa laysa fi sunnati qiyas wa la tudrab yati wa la tudrabu laha al-amsalu wala tudraku bil uqul wala al ahwa, inma huwa al-ittiba'u wa tarku haddai zuwa ƙarshe. To da ya zo a cikin wannan wato cikin wannan usulus sunna din, an gane, da ya zo sai ce wal hadisu indana, wato hadisi a wajenmu wanda ke magana akan siffofin Allah. Wal hadisu indana, hadisi a gurinmu inji Imam Ahmad, ala zahirihi, yana kan zahirinsa ne. Wanda wannan ya ce wannan wato yahudanci ne daga wancan ɗalibin, wanda kuma wato shi Shehu Ibrahim in ya cikin Kashif da Ilbas na, ina maimaita shafi saboda ko zaka buɗo ka ga wajen, shafi na 101, ya ce mazhabi ne na ahlul hadis shine wato a ɗauki aya ta siffar Allah akan zahirinta. To yake cewa wal hadisu indana, hadisi a wajenmu, ala zahirihi, akan zahirinsa ne. Yace kama ja annabi sallama, kamar yanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wal kalamu fihi bid'atun, wato zance cikin sa ai tayi ko ana ƙoƙarin kamantawa ko ana ƙoƙarin yin tawili ko kaza, ya ce bid'a ne wannan, wato ba aiki ne na sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa walakin nu'minu bihi, sai dai cewa za mu yi imani da shi ne kama ja'a, kamar yanda ya zo inji Imam Ahmad, ala zahirihi, akan zahirinsa. Wato kaga yanda Shehu Ibrahim dai ya tabbatar wato mazhabi ne na ahlul hadis, haka kuma gashi a cikin usulul sunna wanda aka rawaito daga Imam Ahmad bin Hanbal, shine wato ayi amfani da hadisi kan zahirinsa. Wanda wannan da na danna shi ya ce wato wannan mazhabi ne na masu kamanta Allah, Yahudi da Nasara da kaza, wanda kuma Prof ya ce haka sahabban manzon Allah suke magabata. To wannan kenan. Sa'annan mu je a gaba. To wannan littafin da na karanto gashi nan, an gane, shine Jami'u Mutun Tauhid wal Aqida. Gashi nan, Jami'u Mutun Tauhid wal Aqida, wato littafi ne duk ɗalibi ahli sunna bai kamata a ce ya rasa wannan littafin ba. Wato in ka duba zaka ga kusan littattafai 10 ne a ciki, an gane, ina jin sun kai 10 cikin littattafan, a ina jin masu fi 19 ne, 19 duk na aƙida ne. Ba ma cewa ba za mu koyar da aƙidan mu ba, a muna bayanin ta ne, duk wanda zai fahimta ya fahimta. To wannan kaga kenan a cikin usulus sunna Imam Ahmad ya yi bayanin cewa hadisi a wajensu su Ahlus sunna, su ahlul hadis, wato akan zahirinsa yake, kamar yadda Shehu Ibrahim shi ma ya tabbata a cikin Kashiful Ilbas cewa suna imani ne da shi akan zahirinsa, kuma zance a cikinsa bid'a ne. Sai abu na biyu da zan karanto cikin abin da yake nunawa, ya kamata in karanto a cikin Al-Aqidatu Tahawiyya, wanda ita ma tana cikin wannan littafin. Wato littafi ne wanda ya tattara littattafai da yawa. Tsaya in duba, an ka duba cikin wannan Jami'u Mutunul Tauhid wal Aqida, shafi na 179, shafi na 179, shafi na 179, a nan zaka ga Al-Aqidatu Tahawiyya. Tsaya nan ma mu karanto mu ji yaya su Ahlus sunna, dan mu tantance cewa ku Ahlus sunna ne ko ku ba Ahlus sunna ba ne. Yawa, wannan shine abin kawai aunawa za mu, an gane, idan muka ba da ma'auni da abin da su Ahlus sunna din suke faɗi da abin da ku kuke faɗi, to sai mu bar jama'a su yi alƙalanci. Gashi a nan ina ganin zan karanta nan ne, an gane, a haka kaga. To gashi cikin wannan Al-Aqidatu Tahawiyya, wato a cikin wannan littafin Jami'u Mutunit Tauhid wal Aqida, wato littafi ne wanda littattafai 19 ne a ciki, an gane, littattafai 19 ne a ciki. To a cikin wannan shafi na 160, an gane, da saba'in nake cewa kuskure, 169, wato gashi nan inda ya karanta faɗin Allah maɗaukacin sarki, Allah ke ta wujuni yawma idin nadira ila rabbiha nadira, inda ya zo cewa daga shafi na 168 ya ce war ru'yatu haqqun li ahli aljannati, ya ce bi ghairi ihatatin wala kayfiyatin kama nataqa bihi kitabu rabbina, wujuhi yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Yace wa tafsiruhu, Alama arada wallahu ta'ala wa alimahu. Tafsirinsa wato akan kamar yanda Allah ke nufi ne, sannan kuma Allah ya san abin haka. Shine tafsirinsa kenan. Yace wa kullu, to sai ya zo a ƙasa sai ya ce wa kullu ma jaa fi zalika, dukkanin abin da ya zo cikin haka min alhadisi sahihi, wato na daga hadisi ingantacce, anin rasul sallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce fa huwa kama qala, shi wannan abu kamar yanda manzon Allah din ya faɗa ne. Wa ma'anahu, ma'anarsa kuma alama arada, akan yanda manzon Allah ya nufata ne. Kuma zaka gane nufin manzon Allah ta hanyar zahirin lafazin. An gane abu kaza da manzon Allah ya ce, to yanda zahirin lafazin yake ta nan za a gano manufan mutum. An gane, shi ne ta nan za a gano manufan mutum. An gane me mutum ya nufata, wato ta hanyar abin da ya furta ake ganewa. Shi yasa malamai suke cewa wato al-alfazu wasa'il lil maqasid. An gane, wato al-alfazu wasa'ilun lil maqasid, wato su waɗannan alfaz ɗin wato wasila ne, wato wanda ake kaiwa zuwa ga manufa mai mutum yake nufi. An gane, shine abin da ya furta da shi ake yin wato cewa ai kaza yake nufi. An gane, in ya ce miƙo min, to kaga wannan faɗin miƙo min sai a fahimtar cewa yana so a bashi wani abu ne. An gane, fahimta da za a fahimto me yake nufi cewa a bashi wani abu, ta wane waje aka fahimta? Ta hanyar abin da ya furta. Shi yasa to malam sai ya ce wa ma'anahu kama arada, ya ce wato manufarsa, an gane, ko kuma ma'anarsa alama arada, akan yanda manzon Allah ya nufata. Sai ce wala nadkhulu fi dhalika, ba za mu shiga cikin hakan ba, muta'awwilina bi ara'ina, muta'awwilina muna masu yin ta'awili, mu ci a zahirin ba shi ba ne, mu ci a yanda zahirin lafazin yake a ba haka ba ne, muna masu yin tawili. Malam ya ce a'a, ya ce la nadkhulu fi zalika, ba za mu shiga cikin hakan ba, fi zalika cikin hakan, muta'awwilina muna masu yin ta'awili bi ara'ina da ra'ayikan, ai ba kaza Allah yake nufi ba kaza, muna tawili. Sai yake cewa wala mutawahhimina bi ahwa'ina, sa'an nan kuma ba za mu ringa wato sa tunaninmu ba, an gane, da san zukatanmu, an gane, muna kayyafa Allah, muna aikata. Malam ya ce ba za mu yi wannan ba. Sai ya ce fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi wa li rasulihi sallama, cewa lallai babu wanda ya kuɓuta cikin addininsa sai wanda ya sallama wa Allah. Allah abin da ya faɗi kawai ka yadda hakan yake, Allah shi ya faɗi. Sa'annan kuma waradda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi, sannan kuma babu wanda zai kuɓuta sai wanda ya mayar da ilimin abin da ya rikitar, an gane, wato ya rikita gare shi, wato ya samu iskali gare shi zuwa ga masaninsa shine Allah. An gane, to wannan kenan. Malam yake cewa famar rama ilma ma khutira, ya ce famar rama ilma ma huzira anhu ilmuhu, ya ce walam yaqna bit taslimi fahamuhu, har dai zuwa dai inda ya wannan. To wannan dai mahallin shahid inda na karanto, an gane, inda na karanto shine wato su Ahlus sunna suna imani, an gane, wannan aqida kenan, Ahlus sunna suna imani shine fa kullu ma jaa fi zalika min alhadith sai an rasul sallama fa huwa kama qala, kamar yadda manzo Allah ya faɗi, abin da ya inganta daga annabi kamar yadda manzo Allah ya faɗi ne. Wa ma'anahu alama arada, ma'anarsa kuma akan yadda manzon Allah ya nufata ne. Wala nadkhulu fi zalika, ba ma shiga cikin haka. Allah ya ce yadu, sai mu shiga muna tawili, ai ba yadu ya ce ba. Allah ya ce ainu, sai mu shiga muna ta tawili, muna cewa ai ba ainu ba, ai kaza kaza ne. Shine la nadkhulu fi zalika, ba za mu shiga cikin haka ba. Muta'awwilina, muna masu yin tawili bi ara'ina, da ra'ayikanmu. Sa'annan wala mutawahhimina bi ahwa'ina, ya ce fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimi. Kaga wannan shine aqida na Ahlus sunna. Sannan abu na gaba da zan karanta, an gane, zan karanta al-aqidatul wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An gane, zan karanta ta, duk da cewa ya kamata in karanta wato littafin Ibn Qudama. To wannan kenan, amma za an karanta sharhi Dan ka fahimci cewa mu aqidan mu ɗaya ne. Wannan sharhin wato Muhammad Salih Al-Utsaimin shine yayi wannan sharhi na al-aqidatu wasitiyya, wato wanda wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine yayi ta. To tsaya mu ji me yake cewa dangane da aqida na Ahlus sunna wal jama'a, shin irin aqidar ahlul hadis ne ko ba irin ta ba ne? Kaga wato ya dai tabbata yanda prof yake faɗi, wato yanda ku kuma kuke, wato wannan tawilin da kuke yanda prof ya faɗi, sahabban manzo Allah ba sa yi, sahabban manzo Allah ba sa buƙatar sa. Ya faɗi lokacin da aka buƙaci yin tawili shine cikin khalaf. Da aka ce khalaf shine almutaakhirun, su ne wanda suka zo bayan ƙarni uku, wanda manzo sallama ya ce khairun nasu qarni thumma allazina yaluna, ba su daga ciki wanda suka biyo bayan su, wanda mu daman abin da muke cewa shine fahimtar magabata na ƙwarai, annabi da sahabbansa. Wannan shine, an gane, wannan shine daman mu. Shi yasa wato mu waɗanda muka bi sahabban muka bi, ku kuma mutaakhiru da kuka bi, kamar yadda Prof yayi bayani, su ne suka ringa tawili. Shi yasa kuke tawilin, har kuke wannan, har kuke zargin mu ma da cewa wai mu ba ma tawili. Kai ka zaci cewa rashin yin tawilin wani mummunan abu ne, gashi kuma aqida ne na sahabban manzon Allah, Prof ya faɗi. Kai ka ce rashin yin tawilin wani mummunar abu ne, gashi ashe aqida ne na malaman hadisi yanda Shehu Ibrahim ya faɗi, kuma na karanto wajen. Kaga ashe kenan mu ne muke kan aqidar sahabbai, cewa ba ma yi wa ayatu sifat tawili. Ku da kuke tawili, Prof ya yi bayani da aka ku aqida ku shine aqidar khalaf. To mu kuma ba khalaf muke bi ba, salaf muke bi. Yawa Allah ba ɗauki zarge za mu dace. To mu je a cikin wannan littafi na al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sai kuma sharhin Usaimin ne ya sharhi dan ka gane aqidan. Wannan shine adalci. Me aqidan mu? Zan karanto mana cikin wannan littafi wanda sharhi ne wanda na daga na al-aqidatul wasitiyya. In ka duba, ya salamu, ya kamata to ba matsala, ya kamata a ce na karanto sharhi, na karanto, amma insha Allah gashi zan karanto sharhi. Ku yi haƙuri, zan karanto sharhin yanzu, zan karanto sharhin yanzu insha Allah. Tsaya mu gani shafi, sharhi ne na nawa na Usaimin. Wato in ka duba shafi na, zan fara karanta shafi na 53, shafi na 53, shafi na 53, shafi na 53 zan fara karantawa. An gane? Shafi na 53, shafi na 53, gashi nan. Shafi na hamsin da nawa da uku. Dan ka gane mu ma ba ma kamanta Allah, kuma ba ma sa hankalinmu, ba ma sa hankalinmu game da siffofin Allah, wanda kuma magabata haka suke, kamar yadda Prof ya faɗi, wato ba sa kamanta Allah, ba sa kaza, duk wannan kuma shine aqidar mu. A cikin wannan littafin sharhi na al-aqidatul wasitiyya wanda Ibn Taymiyyah shi wannan littafin, wanda kuma yayi sharhi shine Muhammad Salih, wannan shine Muhammad Salih al-Usaimin, gashi sharhin a hannuna. An ka duba cikin shafi na 53, ya ce al-mabhasu sadis, ya ce al-mabhasu sadis, ya ce annal aqala, kaji, ya ce lalle hankali la madkhala lahu, ba shi da mashiga, fi babil asma'i was sifat, cikin babi na sunayen Allah da siffofinsa. Wato kamar yadda Prof ya faɗi, magabata ba sa kamanta Allah, ba sa kaza, saboda in kana kamantawa uwa hankalinka kake sawa kenan. Wato uwa hankalinka kake sawa in kana kamantawa. To ya faɗi cewa sahabbai haka suke. To mu ma gashi wato Usaimin yana faɗi cikin sharhinsa da yayi wa al-aqidatul wasitiyya, shafi na nawa? Shafi na 53, 53. Yace al-mab'asu sadis, ya ce annal aqala, lallai hankali, la madkhala lahu fi babil asma'i was sifat, ba shi da mashiga cikin babun sunayen Allah da siffofinsa. Sai ya ce li'anna madara isbatil asma'i was sifat wa nafiha ala sam'i, ya ce domin wato makewaya, wato inda ake kewayawa, an gane, wato inda filin dagar yake, ya ce lallai dagar tabbatar da sunayen Allah da siffofinsa ko kore su, Ala sam'i, akan abin da aka ji ne na wahayin Allah. Abu kaza ba siffar Allah ba ne, Allah ne zai yi bayani, ba hankalinka ba. Abu kaza kuma siffar Allah ne, Allah ne zai yi bayani, ba hankalinka ne zai ce a ya kamata a gaya wa Allah sifa kaza ba, ya kamata a ba wa Allah suna kaza, ko a bashi sifa kaza, ko a kamanta Allah da kaza, a ce Allah ai yana da kaza, siffar Allah kaza ne. Yace wannan shine li'anna madara isbatil asma'i was sifati aw nafiha ala sam'i, akan abin da ya zo ne na wahayi. Allah yana da kaza, wahayi ne zai tabbatar. Allah ba shi da kaza, wahayi ne. Sai ya ce fa'uquluna, kaji? Yace fa'uquluna, ya ce hankulanmu, inji Usaimin, ya ce la tahkumu ala Allah abadan, ba har abada ba sa yin hukunci ga Allah. Hankulanmu ba sa hukunci ga Allah. A ce kai Allah ya kamata a ce kaza ne fa, ya kamata a ce siffar Allah kaza, ya kamata a ce Allah kaza. Ya ce a'a, hankulanmu ba sa hukunci ga Allah har abada, inji Usaimin. Yace falmadaru idan ala sam'i, da haka inda za a tsaya a yi dagar a kewaya kawai shine gurin da aya ta ce, shine ala sam'i. An gane? Wato abin da aka ji na ayar Allah, aka karanta na wahayin Allah. Sai ce khilafan lil ash'ariyyati wal mu'tazilati wal jahmiyyati. Kaga sai ce khilafan lil ash'ariyya, sabanin ash'ariyya, ku kenan. Wato ku kenan, ku ba a akan nassi ake tsayawa ba, akan hankali, ku kenan. Sai ce wal mu'tazila, da kuma mu'tazilawa, su ma hankalinsu suka sa a gaba. An gane, shi suke hukunta Allah da shi. Mu kuma Ahlus sunna, kamar yadda kuma sahabbai suke, yadda Prof ya faɗi, shine me? Wato hankulanmu ba sa hukunci ga Allah har abada. Kamar yadda zan sa in danna wani daga cikin ɗaliban Prof, mabiyan Prof, da ya karanto hadisi cikin Bukhari, sai ce hadisin Yahudawa ne, saboda me? Ya hukunta Allah da hankalinsa. Mu kuma a aƙidanmu, yanda Usaimin ya faɗi, ya ce fa'uquluna, hankulanmu, la tahkumu ala Allah abadan, har abada ba sa hukunci ga Allah. Falmadaru idan, da haka inda za a kewaya duk inda dagar take, ala sam'i, akan abin da aka ji ne Allah ya faɗi. Sai ya ce khilafan lil ash'ariyya, sabanin ash'ariyya, wal mu'tazila, da mu'tazila, wal jahmiyya, da jahmiyya. Sai ya ce wa ghairihim, da wa'ansun su, min ahli ta'til, daga ma'abota inkarin siffofin Allah. Sai ya ce alladhina ja'alul madara fi isbati sifati aw nafiha ala al-aqli. Yace waɗannan waɗanda suka sa wato filin dagar, ko a ce suka sa ƙa'ida gurin tabbatar da sunayen Allah ko gurin kore su akan hankali ne, wato suka sa hankalinsu shine zai yi musu jagora gurin su tabbatar wa Allah sifa ko gurin su kore wa Allah sifa, hankalinsu ne zai musu. Yace wa'annan da suka sa wannan, inji Usaimin, ya ce faqalu, sai suka ce maqtadal aqalu isbatahu asbatnahu, duk abin da hankali ya hukunta a tabbatar da shi, to za mu tabbatar da shi. Kamar yanda wancan ya karanto, zan danna shi, da ya karanto ya ji hankalinsa ba zai ɗauka ba, sai ya kore wa Allah, cikin Bukhari kuma. To kaji yanda Usaimin yake faɗi, daman haka ne ka'idar su, wanda suka sanya hankali gurin tabbatar da sifar Allah ko kore sifar Allah. Yace faqalu, sai su ce maqtadawul aqalu, abin da hankali ya hukunta ya ɗauka, an gane, shine maqtadal aqalu isbatahu, abin da hankali ya hukunta tabbatar da shi, wato hankali ya karɓe shi akan a tabbatar, asbatnahu, to za mu tabbatar da shi. Haka suka ce, sawa'an duk ɗaya ne, asbatahu Allahu li nafsihi amla, shin Allah ya tabbatar wa kansa ko bai tabbatar wa kansa ba? Wato sukan iya ƙirƙiro wa Allah wani abu in dai hankalinsu ya ɗauka, ko da Allah bai faɗi wannan abin ga kansa ba. Kamar yanda wata ƙadiyya ta faru a Kano, wa'yansu suka kirawo Allah ko suka kirawo zatin Allah da Maimuna. Duk in kaga ka kewaye, a'a, Su kawai saboda hankalinsu shi ke musu jagoranci gurin siffofin Allah da sunayensa, kawai ai lafazin maimuna yana da kyau. Babu aya da ta zo a haka, babu hadisi da manzon Allah ya ce zatul layi maimuna, ba inda Allah ya faɗi, ba inda manzon Allah ya faɗi, saboda su duk abin da hankalinsu ya zartar ya ce a'a abu kaza yana da kyau a tabbatar, suna tabbatarwa ne ko Allah bai tabbatar ba, kamar yadda Usaimin ya faɗi. Abin da suke faɗi kenan, sawa'an duk ɗaya ne, asbata wallahu li nafsihi, in dai hankali ya ɗauka Allah ya tabbatar wa kansa, amla ko Allah bai tabbatar wa kansa ba, za su tabbatar. Yace wa maqtada nafiyahu nafainahu, duk kuma abin da hankali ya hukunta a kore shi, su za su kore shi. Wa in asbata wallahu, ko da Allah ya tabbatar da shi, wato inda hankalinsu an gane bai ɗauka ba, kamar yadda ya kamata kafin na ci gaba in danna wani a daidai nan gabar yayi bayani. Kaga wato ko da hankalinsu an gane, ko da hankalinsu wato ko da Allah bai faɗi ba, a ko da Allah ya tabbatar da shi hankalinsu bai ɗauka ba, to za su kore shi. Kaga wannan shine siffar su, siffar 'yan bid'a kenan. An gane, wanda suka kauce wa hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yana da kyau a daidai nan gabar in danna wani ya faɗi yanda siffofinsu haka yake a aikace, haka malamanmu suke siffanta su. Kuma sai gashi gaskiya daga gidansu. Prob yana faɗin sahabban manzon Allah ga yanda suke. To haka yanda kaga abin haka yake. Wallahi sai dai addu'a kawai. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wallahi Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Tsaye bayani ga sha'anin ku, yi haƙuri. Zan danna shi ya faɗi. To shi yasa in dai Allah ɗin ma ya faɗi hankalinsu bai ɗauka ba, to za su kore. Ko kuma Allah bai faɗi ba, in dai hankalinsu ya ɗauka za su tabbatar da shi ko da Allah bai faɗi ba. An gane, haka aƙidar su take. Ku yi haƙuri, zan danna shi ne saboda mu ringa yi muna ɗora su a sikeli. Shi yasa to in muka tashi cewa su waye ƴan bid'a, yauwa gashi tsaya ku ji gashi nan.
Ina zuwa, wani abu ne ka'idanka, gaya muna wani abu ne ka'idanka sannan next call.
Tsaya mu ji, ba wannan ba ne.
Ina zuwa, wani abu ne ka'idanka, gaya muna wani abu.
Ba wannan ba ne, ku yi haƙuri zan sa. Yauwa zan sa, ku yi haƙuri.
Ta ko a ba sai idan kai
Tsaya mu ji, tsaya ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Ya shafi ya ce ka'ida da sauransu ko da nasa
Tsaya mu ji, ba wannan ba ne, ku yi haƙuri.
Wa
Ku yi haƙuri, ina neman sa, zan nemo shi insha Allah, zan nemo shi saboda mu ringa yi muna aunawa ne. To ta nan zaka ringa ware ƴan bid'a. Yawa ta nan zaka ringa ware ƴan bid'a. Yawa ka ringa aunawa da ilimi. Kuma abin da yasa kuka gana wannan saboda na fi so ne adalci. Yau in muka karanta, yau idan muka karanta sai mu zo sai mu ɗabbaƙa ga wa'annan, sai mu gani shin ƴan bid'a ne ko ba ƴan bid'a ba. Duk da yake wannan Prof ya yi bayanin haka hanyar sahabbai yake, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kamanta Allah, ba sa tawili, ba sa kaza, saboda me suna da sukan wannan abin da kaza. To ai saboda su suna da ai mu so muke da mun mu kwaikwayi imanin sahabban. Yawa imanin sahabban muke da buƙata. Shi yasa ba za mu ci gaba ba insha Allah sai mun danna shi. Yawa yanda wato Sheikh Usaimin ya faɗi haka suke. Wato idan Allah ya faɗi, an gane, idan hankalinsu ya ɗauka, to ko Allah bai faɗi ba, in dai hankalinsu ya ɗauka za su tabbatar da shi. Idan kuma hankalinsu bai ɗauka ba, ko Allah ɗin ya faɗi ɗin, to za su kore shi, za su kore shi. Haka kuma suke. Yawwa haka suke. Saboda me yi musu alƙalanci shine hankali. An gane, hankalinsu suka ɗauka shi ke musu alƙalanci. Yawwa in dai Allah ya faɗi suka ji hankalinsu bai ɗauka ba, to za su ƙaryata Allah ko manzon Allah. Haka shine siffarsu. An gane, wannan shine. Ku yi haƙuri, ba zan wuce ba nan daidai nan gaɓar da yake karatun na ga alamar zai tsayi, amma ku yi haƙuri insha Allah. Ku yi haƙuri insha Allah, wato ba zan wuce awa 1.5 ba zuwa 2 in Allah da, amma sai na danna saboda mu ringa yi muna auna su. Yawa shi yasa in muka ce yan bid'a ne, to kun ga ba mu muka ce ba, wato malaman su ne suka ba da ka'ida Ahlus sunna. Yawa tun daga can sahabban manzon Allah, to mu kuma muka ɗabbaka. Yawa Allah ya sa in gan shi, zan gan shi in Allah ya yarda insha Allah. Saboda sai na zo na danna sannan zan ci gaba, bai kamata a wuce ba.
Gane? To yanda suke haka suke. Allah ya sa mu dace. Allah ka fahimtar da al'umma. Yawa, gashi nan, gashi nan. Tsaya mu ji. Kai, anya ko wannan ne? Za mu ji a nan. Kai, ba wannan ba ne. Ku yi haƙuri insha Allah.
Ta ko a bahasi idan kai a
Ba wannan ba ne. Ku yi haƙuri. To yana da kyau na sha in zo in sa shi a nan fa. Ya salamu, wallahi shi yasa irin wannan abun. Ya salamu. To gaskiya ban gan shi a nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ku yi haƙuri insha Allah, in Allah da zan gan shi za mu ga. Ina jin wannan ne insha Allah shi. Ku yi haƙuri. Yawa, shi ne.
Duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, duk masu ƙoƙarin ɓatan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai hari addinin Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan
Shi ne. Gashi nan. Ku yi haƙuri, ba wannan ba ne.
ba ko raunana ko ta'an cikin Sahihul
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah,
Ku yi haƙuri, ba shi nake, wannan nake son shi.
Bukhari sun gama ta'an cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar
menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi
Ahlus Sunnah wal Jama'a.
Ku yi haƙuri, wannan ne yake shiga.
Wannan gaskiya ne, abin da suka zata din gaskiya ne kuma hakan ne, to amma kuma
Yawwa, ku yi haƙuri, wannan nake so in shiga.
ba za su iya ba hat Bukhari.
mai zafi, maganan gaskiya.
Eh, to me mawkifinka kai?
Muna
A
Me mawkifinka kai?
jinjina wa Shehu irin ƙararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwa'in Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala
wahamu ne, hauka ne da jahilci idan mutum ya tunanin cewa har zai iya sa
Masha,
da ake samu
nuna
ya haƙuri, kan da muke,
wasu aƙidu suna
saɓani Allah subhanahu wa ta'ala da kuma suka
ya haƙuri, Malam Idris,
aƙidan Ahlus sunna
nuna
Malam Idris, kan da muke,
saɓanin da
da hidima masa
Malam Idris, salamu alaikum.
Ahlus sunna ta
hidima na ban mamaki irin Sahih Bukhari.
Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Sheikh Nuruddin da sauran.
A babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun
Dan girma Allah ku yi haƙuri wallahi. Ku yi haƙuri, ba na son wannan ya ringa shigowa, amma shigowa yake.
Kai kuma bari mu maka haka, ya
abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahih Bukhari. Allah abin da ya ƙunshi wannan kalma al-Imam al-Bukhari.
Yawwa, insha Allah zai daina.
haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Gashi nan.
Menene mawkifinka?
Ina ba shi shawara
Me mawkifinka?
a matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, ina ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan dorin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka musu, domin gaskiya Shehu ya yi wani abu da ba mu ji daɗin sa ba.
Na'am.
A tafiyar mu na sufaye, Shehu ya karanto hadisan al-Imam al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahihul Bukhari.
Me kenan? Me wannan yayi tambaya kai?
Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya ban ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi kamar yadda magabata
To kamar yanda ya ce, to ta'awilin waye ce si? Yawa, shine ta'awilin waye ce si? Prob ya yi bayani. Sahabban manzo Allah su ba su da buƙatar su. To waye ce su yi? Sahabbai aka ce su bi ko yanda suka zo bayan sahabbai? Yawa,
suka yi. Kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa, ba zan manta ba a Shehu Abdullahi ya yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su.
za mu
Bisa ga maganar gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi kamar yadda magabatan suka yi. Kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa, ba zan manta ba a Shehu Abdullahi ibn Fodiyo ya ce musawwirina aw mu'awwilina ka amilina aw
Na fahimce shi, zan yi tarihi sarki na ya kallahu khairan. Malam Garje, jazakallahu khairan, yayi, bari yi tarihi. Ya gama.
A bai gama ba, dai kare.
Okay.
Bismillah.
To shi ne shawaran da nake bayarwa ga Shehu, kuma muna jinjina masa da irin nagan ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, sai da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin yahudanci ba ne. Ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina sukan al-Imam Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya. Ina bin ma'anan mai hadisi ya ce. Wannan hadisin ba ta musamman ma malaman mu kai da kake cewa sufi ne, ba wani hatta Imamu Ghazali da kake magana akai ya rattanci hadisi a cikin, ya yi maganganu akan wasu hadisai, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sa. Ba inda za a yi kawai fi sabilillah wa rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce. Kuma sa'an nan ka ji magana ta gaskiya, in za a yi magana hatta akwai maganganu da za a ɗebo na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, wanda waɗansu hadisan ne, kamar akwai littafin nan na Shehu Tijjani da ya kawo wanda aka yi shi wani malamin Azhar ne takarijin hadisansa da wani ɓangare ne cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo waɗansu hadisai wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zahirin su ya juyar da su, ya juyar da su. Dan na ce hadisi yahudanci ba ina sukan Bukhari ba, ba ina sukan Muslim ba, bal abin da nake ba na taqarrabu.
Wannan abin da yi, wallahi Shehu Ahmad Tijani ba ya juyar da shi ba. Zan kawo abin da shi ya yi wanda duk sahabbai za ku kawo min sahabin da ya faɗi. Shi wajen Shehu Ahmad Tijani al'arshin Allah ma mutum ne. Zan kuma zo in kawo in buɗo wajen da ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. Al'arshin Allah mutum ne. Inda ya wannan bayani. Lawil Mahfuz kuma ya ce ai manzon Allah shine wannan shine Lawhul Mahfuz. Wallahi haka ya ce, zan kawo. Daga cikin sahabbai waye ya faɗi? Waye ya faɗi haka? Manzon Allah ya faɗi. Wannan gaibu ne. Shi yasa musamman tunda ya sawo zancen wato Shehu Ahmad Tijani a cikin yasa
Ila Allah da san al-Imam Bukhari za iya kusantar Allah. Wannan shine bambancin manhajin mu da wasu.
Da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai ma kamar su, domin suna ganin cewa idan suka iya wato
In an kawo hadisi irin wannan sai su soki zawat, ni kuma babu. Sannan kuma al-Imam Bukhari hadisan nan da ake magana a ciki, hadisan sa bil mukarrarat 7300 da wani abu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa.
ɓata raunana ko ba'an cikin Sahih Bukhari ko ba'an a cikin
A ciki zaka samu hadisan da aka yi magana a kansu, they are very very few, sauran duk mun rungume su. To wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanji kawai shi kenan, saboda ba ka so in faɗi cewa wannan hadisin yahudanci ne, kawai sai in ce kaza.
sallam ko a cikin makaranta sunnah wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abin da suka zata ɗin gaskiya ne to amma kuma ba za su iya ba
Ba ina nufin bai al-Imam Bukhari bai ne ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitira ta malam, fitira ta wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwan karɓe shi ba.
bayan wahayin hauka ne da jahilci
Wannan mubashiratan ba zai ba, jikin ta Allah ne. Qur'ani kuma yana ga mun laisa kamislihi shay'un.
da mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa.
Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali ko ke kasan waje da sauransu, da irin waɗansu da abin duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su, amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji aka rama kallahu.
Ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka duba suka hidimta masa hidima na ban mamaki
A wannan ina kuma in Allah ya Allah babu dama zan kawo maka cikan malaman sufaye wanda suka kai hari
a babu wani babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun duk masu ƙoƙarin rufe duk abin da ya ƙunshi wannan kalmar
Ku ya haƙuri. Wallahi.
karisan hari mai ƙarfi akan irin waɗannan hadisan.
ko jumla ba cikin Bukhari
Ka ji maganganun da suka faɗa, ko nawa ko rabin nasu bai kaushi ba. Ba su yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin na ba shi ba ne. Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba da yi da ba dan in ku zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne. A'a, ba ka tafiya yake ba. Ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. La, za mu iya samun saɓanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin yahudanci ne, ina kai yawwa bai mun ba. Ma kullum ihtiram da Imam Bukhari radiyallahu anhu, Imam Muslim radiyallahu anhu, amma dai wannan bai yi ba. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da
To, assalamu alaikum kola, ya sunanka daga nan ke kira?